Fa Allah naka ne mun gajiya. Wanda suka iya suka ware ta gurin da su iya yin hannunsu, Ubangiji sun rikice sun rasa yadda za su yi. Allah ka ba mu mafita, za a samu mafita. A yawaita azumi, a yawaita azumi, a yawaita azumi, a yawaita azumi, domin azumi yana daga cikin abubuwan da ake kai kuka wajen Ubangiji kuma Allah ya ɗauke. Saboda haka ina fatan Ubangiji Allah ya taimake mu ya ƙarfafe mu. A yawaita azumi, in aka koma ga Allah da yawan azumi zai yi. In an gwada kaman lokacin farko da aka yi, an ba da dama a zamanin Sani Abacha da aka roƙi Allah, ai an ga abin da Allah ya yi. To, a ce da za a iya zama a yi saukan Alƙur'ani na kwana ɗaya ko kwana biyu, a zauna a yi karatun Alƙur'ani, in matsa da addu'a, in Allah yuhibbul mulhina bidu'ai, Allah yana son masu naci a cikin addu'a. In aka yi hakan, Allah zai mana magani, za a sake tsamo ƙasan, za a sake tsamo ƙasan, duk bala'i za a yi domin muna da abin da za mu faɗa wa Allah. To idan hakan ba zai yiwu ba, siyasa ba za ta iya barin a rarraba kan al'umma, ba za a bari a yi addu'a ba. To yin azumi fa, na ganin a kowane gida ko mutum ya iya ko bai iya ba, ya tsaya da niyyar da zai yi, amma saboda ƙasan muna neman Allah ya kuɓutar da ƙasan daga makircin makirai, daga makircin makiya, daga makircin duk wanda suka samu a cikin bala'i. To ina ganin in an yi haka zai taimake mu. Saboda wannan shawara ne wa al'umma dan in an ce idan gudu ya doki, ya yi wa doki yawa baya jin linzami. To ya kamata mu samu linzami na ja a dawo a dinga waiwayawa baya. Me aka yi aka ci nasara baya? Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. A tsaya da azumi, a tsaya da istighfari, wanda kuma duk za su iya kowa a yi istighfarin, a yi salati wa annabi, a yi azumin, sannan masu karatun ƙur'ani su yi, a ɗauka a yi, saboda teku ne, bala'i ne, bala'i ne. In bala'i ya zo ƙasa, to haka ake ƙoƙarin yadda za a yi don a fita. Allah ka fitar da mu, Allah ka fitar da mu, Allah ka fitar da mu, ka tseratar da mu. Albarkan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Fasali na 19 za mu yi a cikin Raimahu, shine zama na 85 a cikin Raimahu. Fita azirihim min muhalafati shekhi, tsoratar da muridi sadiki kar a saɓa wa shehi. Me yasa ba a san saɓawa shehi? Saboda shi na'ibin manzon Allah ne. Na'ibin manzon Allah ne, ilimin zahiri da ilimin baɗini. Saboda ba da imtisali awamirihi, idan an ce kayi kaza, to kar ka saba. Hadiran kana au ga'iban, shehin yana tare da kai ne ko baya nan. Wali taratu alaihi sirran wajara. Faƙulu ya ce, malamin Shomar Futi yana cewa, wa billahi tawfiq, gamdakatar ya tabbata ga Allah, wa hadi shine mai shiryarwa bi mannihi da kyautansa ila sawa'i ɗariƙi ga hanya mafi daidaituwa. Yace ilam ka sani annahu la shay'a adarru min alal muridi min mukhalafati al-ashiya'i ashiyakhi. La shay'an, babu wani abu adarru alal muridi wanda yake yafi cutar da muridi min mukhalafatil ashiyakhi, kaman ga abin da shehin kai ke kai Kai kuma ga abin da kake kai, ka saba ma ainihin abin da yake nufi. Wa adami imtisali awamirihi, da rashin bin awamirihim, koyin da suka ma, sun ce kai kaza, sun ce kai kaza, safiya da yammaci wuridi, safiya da yammaci, kai ka saba. Wal itiradu alaihim, da fito masu kai yadda kake so, duk an hana. Radiyallahu anhu. Wa tarku ta'azimihim, da rashin girmama su, wa itiramihim, da yin itirami. Amsa musu ne sauri. Wa adamil qabuli isharatihim, da rashin karɓan ishararsu, fima yashiruna bihi alai, cikin abin da suke ishara a kansa. Qala fi Tuhfatul Ikhwan, ya faɗa cikin Tuhfatul Ikhwan, fal adaba, shi ladabi, allati tudlubu min al muridi, wanda ake nema daga muridi, fi haƙƙin shehi, cikin haƙƙin shehi, a wajabaha, wajibi daga ciki, ta'azimuhu, ka girmama shehin, wa tawqiruhu, ka buwayantar da lamarinsa, zahiran wa batinan, zahiri da batini. Wa adamul itiradi, kar ka yi mara itirali, ka kau da kai, fi shay'in fa'alahu, cikin duk wani abin da ya aikata.
Labaran kwamishinan ne ke magana akan abin da yake faruwa a gari.
Me kace ma? Me yake faruwa?
Ya sani, ya ce zai ma bayani.
Wal itiradu alayhi fi shay'in fa'alahu walau kana zahirahu, ko da ya kasance zahirinsa annahu haramun, kai kana ganin abun haramun ne a wajenka. Eh, wai awwalu, ana yin tawili min inbahim alaihi, wajen faɗakarwa a gare shi, wata ƙadimihi, daga batuwansa, ala latina darura, ka kaunihi ma a hufi makanin wahidin, kamar suna waje ɗaya, kar a yi haka. Wala yalahu alaihi mai ibla bi izini shekhi, sai zai izinin shehin. Wala yamsiku yaduhu, kada ya riƙe hannunsa, lissalami, dan yana son yi masa sallama, wa yaduhu mashgulatun bi shay'in, kaman yana wuridi wani ya matsa ya ce sai ya haɗa hannu da shi, ko ka kalamin, ko alƙalami yana rubutu, au akalin, ko yana cin abinci, au shurbin, ko yana sha, kar ya haka. Bali yusallimu bi lisanihi, ya ce assalamu alaikum kawai, kar ya matsa domin ya fasa abinsa, ya fasa abin da yake idan ya miƙa masa hannu. Wayan zuru ba da zalika, ya duba bayan haka, ma ya amuru bihi, abin da zai hore shi. Wa la yamshi amamahu awihi, kar ka tsaya gefe da gefe kana kusa da shi, illa bi lailin muslimin, sai in a cikin dare ne. Me yake nufi? Li yakunu mashehu, domin tafiya ta kasance amamahu, ka koma gabansa, saunan lahu, don kiyaye kar wani abu ya same shi, kamar yadda niyabatan an rasulullahi ne kawai yawa, an musadamat dararin, dan tunkuɗe cutarwa. Walla yazkuru bi khairin, kar ya ambace shi, kar ya dinga yabon shehin a wajen wani, inda adaihi, a wajen abokin gabansa, kar ya dinga faɗan alheri, domin shi kuma zai dinga kunda mamar ashar. Haka abin yake faruwa ko haufan ala ko inda dai haufan min an yakunu wasilatan, dan kar ya zamo tsani ne liqadahim fi, kar ya zamo ana sukan shehin saboda wannan. Allah ji kan baban Nasara, lokacin da na gama gidana wancan shekara kusan 30, sai na sa aka yi drawing ɗin Shehu Ibrahim a ƙofar gida. Da ya zo ya gani sai ya ce a share, ya ce a share.
Ya ce ai kai ba ka bukatan sai an san ka da wannan. Ya ce za ka jawo zagi ne. Ya ce za ka jawo zagi, wani in ya gan shi a shar zai ma. To kuma a lokacin ana zunzurutun Izala. Ni kuma na son a gane wani ɗan gida ne. Ya ce ai to za ka ja zagi. Kaga mutum bai yi idrakin ba, kai kana yi ne don, amma shi kuma ana kuma mutane da su halaka da zagin. Sai a hutar da su. Kaga mutum ne kago, ba kai ne kai sanadi ba, amma in kai sanadi da hannunka, Allah ya kiyaye. Dole sai an bi su a san wasu abubuwa. Wa minha, yana daga ciki, an ya hafaza fi gaibati, ka kiyaye shehin fi gaibati ko da baya nan, ka hibzi fi huduri, kamar yadda kake ganin girman shi in yana gurin, to ka dinga ganin girmansa ko baya nan. Walla yula wan yulahizahu bi qalbi, ka dinga ganin shi da zuciya fi jami'i ahwalihi, cikin dukkan halayensa, safaran wa hadaran, yayi tafiya ne ko yana gida, lita'ummuhul barakatuhu, saboda albarka ya lulluɓe. Wa minha, yana daga cikin ƙa'idan Allah yu'ashira man kana shaykhan ya karahu, kar ka yi mu'ashara ka tare wanda shehin yake ƙinsa. Wa man ɗara da shehu anhu, kaman shehinka ya kori wani, yana daga cikin almajiransa ne misali, ya kore shi, sai ka zo kuma kana mu'ashara da shi, kar ka yi, domin ba ka san dalilin koransa ba, don wani lokacin koran fitar da bala'i ne daga cikin ku. To in ka bi shi kana mu'ashara da shi, to kuma wani bala'i ne wanda za ka dawo da shi, Allah ya kiyaye. Wa bil jumlati, a jumla, yajibu an yuhibba man ahabbahu Shehu, ya wajaba ka so wanda shehun yake son shi, wa yakrahu man yakrahu, ka ƙi wanda yake ƙinsa. Wa minha, yana daga ciki, an yara kullu barakatin hasalat lahu, ya ga dukkan wani albarka da ya faru a gare shi, min barakatin duniya, daga albarkan duniya, wal akhirati, da lahira, fa ko fa bi barakatihi, da ya gane wannan albarkan nasa ne, yana zuwa ne min al'amdadi, sila ne. Duk abubuwan ka gane daga ina kake gane abubuwan ka na albarka, yana zuwa ne daga wajen shehinka. Saboda in ka gane haka, to za ka samu saiti a cikin tafiyanka. Amma ka ɗauki abin a wargaje ne kawai, kai kanka ma baka san inda abin yake zuwa ba, to za ka ga an shiga garari, Allah ke yi. Wa minha an yasbira ala jafoti, ya haƙuri akan wautansa, wa iradihi anu, da kau da kai gabarinsa, wala ya kula, kar ya ce lima fa'ala bi fulani kaza, me yasa shehi na ya aikata wa wani kaza, ya bashi kaza, ni bai bani ba, walam yaf'al bi, ni bai mun ba. Wa illa, in ko ba haka ba, lam yakun musallaman lahu liqiyada, bai zama ya mika masa wuya ba, kenan yana cin gyaran sa kenan. Eh, Allah ya kiyaye. Wannan bala'i ne. Is min azami shuruti, yana daga cikin mafi girman sharadi, taslimu qiyadihi lahu, ka miƙa wuyanka ga shehin, zahiran wa badinan, zahirinka da badini. Wa khadibu bi zalika Allahi as-sadiqina, ka ana mukhadaba wa Allahi masu gaskiya da haka miƙa wuyan shi ne, salliman tasalam ko. Wa minha, yana daga ciki, an ya hamula kalamu ala zahiri, in ya faɗa ma magana ka bi zahirin magana, ala zahiri, fahimta silahu, ka kwatanta shi Illa li qarinatin, sai dai in akwai wata ƙarina sarifatan an iradati zahiri, ya nuna maka ba kaza ba ne, kamar yadda manzala ya ce kar wani yi sallan azhar sai ya je banu kaza, kar a yi sallar lasar sai an je banu kaza. To kaga magana biyu ne, wani a za wasu sun yi sallar la'asar ɗin kafin garin, wasu kuma sai da suka je tukunin suka yi. Manzala ce da sun yi gaskiya. To irin wannan. Na'am. Faiza qala lahu, idan wai faiza qala lahu, in ka ce masa ikra kaza, ka karanta kaza, aw salli kaza, ko kai salati kaza, aw sum kaza, ko kai azumin wata kaza, wajaba alaihi mubadarata, ya kamata kai gaggawa kai abin da aka umarce ka. Wa kaza, haka nan idza qala lahu, idan ka ce masa wowa sa'imun yana azumi, abdir, ka sha ruwa, wajabal fitr, ya kamata ya sha ruwan ma dama ba azumin watan Ramadana ba ne. Yawa, saboda kar a ce ko da azumin Ramadana ne, a banda wannan. Ana saukar da au qala lahu, ko aka ce masa la tusalli kaza, kar ka yi salati kaza, ko kar ka yi sallah kaza, ila gairi zalika, zuwa wani wannan. Ka kiyaye abin da aka faɗa ma ɗin, ka ɗauki abin da aka saka. Ba dai musu abin da ake so mutum ya gane. Walam, ka sani anna shaykh al-arif, shi shehi masani, rubbama ba sa da talamizatuhu, da yawa yana samun hira da muridinsa, shine mubasada. Wa haffafa alaihim al-ibadat, sai ya ce maka ka sassauta kaza, ka sassauta kaza, ka sassauta kaza, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan sunna ce ta annabi. In an sassauta ka, ka sassautu. Fa idza shamma minhu ra'iyatu sidqi, duk lokacin da ya sheki ra'iyatu sidqi, a ƙanshin nan na asirku gaskiya, wal ijtihadu da ijtihadi, rubbama shaddada alaihi, to zai yi a shaddada ga mutum, wa arda alaihim, a ko da kai kuma ga wasu, wa azhara lahum aljafawata, ya kaga jafa'i ya bayyana. Litamuta anfusakum an shahawati, dan a kashe rawunan, a kashe sha'awan son zuciyanku ne. Watafna, a mai da shi fi hubbillahi, cikin son Allah. Wa rubbama zai yi itibarihim, wato jarabawansu, hal yusaddaquna ma'ahu aw la, a gwada a ga shin in ya jarabce ka yi maka wannan zaka yarda da shi ko a'a. Wa minha, daga ciki, mulazamatul wurdi, ka lizimci wuridi allazi ratabahu, wanda aka rubuta maka. Fa inna madada shekhi, domin madadin shehi, fi wuridihi, yana cikin wuridinsa ne. Madadin shehi yana zuwa ne cikin wuridin da ya baka. Allazi ratabahu, wanda ya rubuta, aka rubuta aka baka. Kaga lazimin safe, lazimin lasar, wazifa, zikirin juma, duk madadin yana zuwa ta nan. Ta nan ne duk kake samun komai. Sai ka gane ta wajen waye kake samu, ta wajen shehinka ne. Saboda aikin da kake yi shine yake raya ruhinka, shine yake raya ruhinka, da wannan ne. Na'am. Faman tahallafa anhu, duk wanda ya saba, faqad haramal madada, to ya haramta madadin ya yanke kenan. Wa hayhatan siha fi dari, yayi nisa ya zamo ya ingantu cikin ɗariƙa. Wa minha, yana daga ciki, Allah ya tajassasu ala hawa da shehi, kar ya dinga bincike a cikin halayen shehi, min ibadatin, akan ibadarsa, au adatin, ko al'ada, dan wani ba zai iya ba. Eh, ba zai iya ba. Eh, wani zaka ga ba wani aiki yake mai yawa ba, wani sai ka ga salatul fati 100 yake yi, amma ɗarin ta fi ƙarfin a haɗa mutane miliyan 1 su ba iri ɗaya ba ne. Wani kuma kaga kaman kai za ka raina naka ne, misali kaman Captain Iliyasu, akwai lokacin da ya zo yake cewa a kowane rana yanayin salatul fati miliyan 1 ne. A lokacin Alhaji Salihu ma yana dare. Irin wannan. To wani kuma za ka ga akwai ya ce kamar salatul fati ɗaya, kai ka ce amar 10, ko amar 20, ɗayan yanayin ɗayan yaya take, wanda za a ba ta kowane irin ƙa'idata. Irin wannan suna nan, to kar ka shiga cikin wannan, ka yi iya naka har Allah ya kawo ka kan kujeranka. Ka yi iya naka. Au adatan ko al'ada, fa in fi zalika yin haka halakuhu, da yawa muridi zai halaka in ya ce sai ya bincika ya ji ya yake. Wani baccinsa ne, kamar Imamu Shafi, Ahmadu bin Hanbali. Imamu Shafi'i ya zo wajen Ahmadu bin Hanbali a Bagadaza, sai Imamu Shafi'i yana yin shafa'i yana wutirinsa sai kwanta. Yassa kuma tana gani ya kwanta, sai asuba ya farka. Sai ta cewa babanta Ahmad bin Hanbali, "Kana ta yabon mutum, kana ta yabon mutum, gashi nan daga shafa'i da wutir ashe malalaci." Kawai sai ci gaba da bacci. Ya ce, "Kai, karki sake ce tahalilin da ya warware mashakilu a wannan baccin da kike gani ya fi abin da kike kai." To irin haka sai a raina, sai kuma a faɗi. Eh, haka haka abubuwan suke. Lamarin bayan Allah yana da wahala ne. Eh, yana da wahala sosai sosai fa, sosai. Eh. Wallahi da kula alaihi halwatan, kar ka shiga ɗakin da ya kaɗaitar yana yin askarunsa, ɗakin halawansa, illa bi izini, sai in shi ne ya ce ka shiga. Amma idan ka shiga waɗansu a lokacin mutum ya yi gamo kenan, ba zai iya warkewa ba, saboda rauhanin da suke zaman jiransa. Misali kamar a ce mutum yana karanta Asma'ul Idrisiya, ya yi tahassusi ya kiyaye gurin. Idan kana shiga ɗakin kawai zai ja ma bala'in da ba za ka iya warkewa ba a rayuwanka, saboda za ka yi gamon da ba za ka taɓa warkewa, saboda shi yana kai suna da dai abubuwa kawai a dunkule. Allah kiyaye, Allah taimake mu. Wala ya fa'u sattara, kar ka ɗaga labule allati fiya Shehu, wanda shehin yake ciki, illa bi izini, sai dai in an ce buɗe, wa illa in ko ba haka ba, halaka kama wa kasiri, mutum zai halaka.
Da yawa mutane sun faru. Wa Allah ya zuruhu, kar ka ziyarce shi illa wa huwa ala taharatin, sai dai in yana cikin tsarki. Li'anna hadarati shehi, domin hadaran shehi hadaratullahi, hadara ce ta Allah. Wa Allah wani ya hasin bihi dhanna, kai masa kyakkyawan zato fi kulli halin, a kowane hali. Wani yuqaddima mahabbatahu, ka gabatar da soyayyarsa ala mahabbata gairi, akan soyayyan waninsa, ma adallahu wa rasuluhu, in dai ba Allah da manzansa ba. Fa innaha, yin haka al-maqsudu bizati, shine abin nufi cikin zati. Tabi'atullah, tana bi ne ga son Annabi Muhammad. Wa la yukallifu shay'an, kar ka dora masa wani abu, hatta law qaddima min safari, ko da ya dawo daga tafiya ne, lakana huwa allazi yas'a, shine zai kasance zai tafiyar li yuslima ala shay, zai gaba zai sai dai shine zai je ce to zai isar wajen shehi. Wala yantazuru anna shaykha yatihi lissalami alayhi, kare ce zai jira shehin ya zo ya masa sallama. A nan da mu tsaya insha Allah, an rage ne ko na kuma wa wa'inda suka zo ta'aziyya godiya, Allah ya saka masa da alkhairi, da wa'inda suka yi addu'o'i Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da jannatul firdausi, albarkan sai na rasulullahi. Allah kar ka bar mu da kanmu, albarkan manzo Allah. Kai ma wanda suka riga mu rahama, ka saka musu, ka yi wa shehananmu rahama, ka saka musu, ka yi wa ‘ya'yanmu da masoyanmu afad wal abna wa aina ma kanu wa aina ma sakanu, duk Allah duk wanda ya yi mana hidima fajazihi ana jaza alhasana bi rahmatika wa fadlika wa karamika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار اللازم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. الفاتحة.